Assalamu alaikum warahmatullah. Ba barkanku da yamma, fatan kowa cikin ƙoshin lafiya. So a wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake buɗe BingX Exchanger. So kamar yadda na faɗa muku cewar na yi partnership da ita, sannan da ita ne duk wanda ya buɗe, so shi ne za mu dinga trade da shi a wanda zai dinga using da BingX Exchanger. So wanda ba su iya buɗewa ba, ga yadda ake buɗewa. Da farko idan ka buɗe BingX, so za ta nuna maka haka, sai ka taɓa wannan gurin da aka saka sign up. In ka taɓa sign up, so sai ka zo nan gurin gashi, sai ka saka email address. So kafin bayan ka saka email address, sai ka zo nan gurin ka lura. Bari mu fara saka email address ɗin tukuna. So kun ga na saka email address. So yanzu sai me ya rage? Ga wannan guri an saka referral code optional. So ga wata 'yar arrow a nan gurin, sai ka taɓa arrow ɗin. Kun gani gashi ya sa optional. To sai ka saka wannan referral code ɗin EX. So kun ga shi ya fito EXYWYR. So wannan shine referral code ɗina. Idan ka buɗe baka saka wannan referral code ɗin ba, to dole sai ka sake buɗe wata exchanger daban. Saboda ka tabbatar ka saka wannan referral code ɗin. Sai ka taɓa sign up. So in ka taɓa sign up, zai nuna maka wasu abubuwa kamar haka. Kun gani? So zai ce kai selecting na image guda uku masu kalar wannan abun. Kun gan shi a nan gurin? Kun gan shi mai hoton duniya? Wannan. Kun gan shi? So kun ga na farko ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan, sannan ga ɗaya a nan. Kun ga su? Kun ga ai in kuka lura kalar wannan ne. Shi kaɗai ne a cikin wannan hoton mai kalarsa. To ni maybe ku ba irin wannan aka sako muku ba, wani kalar wani abun. To abun da aka sako muku a nan gurin shi irinsa za ku zaɓa a cikin wannan hotunan. So sai mu zo mu zaɓa. So kun ga ya wuce. So kun ga network. Yanzu sun ce sun turo mana code a cikin email. Sai mu je gurin cikin email ɗin namu. Sai mu je mu kwafo code ɗin da suka turo mana. 024090 024090. So kun ga wannan shine yadda ake buɗe BingX a exchanger. So ga gurin password kuma kafin ku shiga bari mu zaɓa. Ka tabbatar ka saka farko suna, sai ka saka letter. So na saka password ɗin, sai mu ce mu sa sign up. To kun ga mun yi sign up. To kun gani yanzu suna shigo da ku za su ce muku verify now. Kun gani? Sai ku taɓa gurin. Sai ka je gurin verify now ɗin. Abu ne mai sauƙin gaske yadda za ka buɗe ta kai KYC. So kun gani nan gurin ya nuno identity document, selfie. Wannan abubuwan su guda biyu nan kawai za ka yi, sai ka taɓa continue ɗin nan. Kun ga nan gurin bayan sun nuna masu kawai in ka zo continue ka taɓa. Sai ka taɓa continue. So in ka taɓa continue a nan gurin za su ce maka gashi nan idan BVN ce da kai sai ka sa bank verification number ka sa BVN. In kuma passport ne sai ka sa passport. Idan driver license ne sai ka sa. In kuma ID card ne kamar national ID card sai ka zaɓa ka sa. Misali yanzu za mu ce BVN, sai mu taɓa BVN ɗin. To kun ga nan gurin za su ce ka sa BVN ɗinka. Bayan ka jera BVN ɗinka sai ka taɓa continue. Yanzu misali za ka sa BVN ɗinka a nan gurin. Ka saka sai ka taɓa continue. Kana taɓa continue kuma sai gurin da za su nuna maka ɗauki hoto. Sai ka tabbatar ka tsayar da kyamara daidai fuskar ka, sai ka ɗauki hoton. Kana kawai ka tsaye da kyamarar farkon fuskar ka, za su ɗauki hoton da kansu. Za su wuce su nuna maka good and successful. Kawai shi kenan sun karɓa. So wannan shine yadda ake buɗe BingX Exchanger using my link. Sannan suna ba da kyauta ta $15 in coupons, wadda da ita ne bayan ka buɗe zan fara nuna muku yadda ku trade da ita na futures trading insha Allah. So wannan dai shine a taƙaice. Sannan kuma yadda ake kwafo UID, idan aka ce UID za ka taɓa wannan gurin gashi nan. A can ya ɓuya a sama. So za ka taɓa shi. So kun ga wannan abun? Kun ga wannan abun? Sorry. Wannan abun shine UID, ga su nan 34 32 84 58. Wannan sune UID ɗinka. A nan gurin za ka UID. Sannan Ka tabbatar da cewa ka buɗe. So bayan ka buɗe ka yi KYC, a daidai nan gurin da aka saka vouchers, so a nan gurin za ka ga yadda aka saka vouchers. Kana taɓawa za ka sun baka kyautar $15, amma dole sai ka yi KYC. Kuma idan baka buɗe link ɗina ba, ba za su baka wannan kyautar $15 inda za ka fara trading da ita ba. So wannan dai shine a taƙaice. Wanda yake da tambaya sai mu a comment section. Allah ya ba mu sa'a. Khairan insha Allah.